Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta yi imanin cewa barin ɗan wasa Kylian Mbappe ya tafi ya zama musu babbar hanyar samun nasarori, kuma suna ɗaukar tafiyarsa a matsayin sun tura wata matsala zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kuma ƙungiyar ta Paris yanzu ta nuna cewa tana aiki a matsayin ƙungiya mai ƙarfi, kuma ta magance rashin ɗan wasa Kylian Mbappe yadda ya kamata. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Rodrigo har yanzu yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil yana son ya yi ƙoƙari domin dawo da matsayinsa a ƙungiyar ta Real Madrid, in ji jaridar Globo. An bayyana cewa ɗan wasa Rodrigo zai yi la'akari ne da barin ƙungiyar ta Real Madrid kawai idan mahukuntan ƙungiyar sun nemi lallai ya bar ƙungiyar. A nan kuma a wani furici da ya yi ɗan wasa Lamine Yamal akan zama abin koyi, Yamal ya ce, "Mafarki na ne ya cika. Lokacin da nake ƙarami ban taɓa tunanin zan zama wani babban ɗan wasa ba a wata babbar ƙungiya, ko wai zan zama ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa, ko ma nai tunanin wata rana zan ga yara suna sanya riga mai ɗauke da sunana." Lamine Yamal ya ƙara da cewa yanzu yara da yawa a makaranta suna cewa suna son su zama kamar Lamine Yamal. Yanzu na cimma wannan mafarkin nawa a zahiri. Tabbas na samu babban riba fiye da yadda na yi zato, in ji Lamine Yamal. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Victor Gyökeres ya sanar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon cewa yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne kawai, yayin da ƙungiyoyin biyu suka fara tattaunawa akan yiwuwar cinikin euro miliyan 80 a kansa. An bayyana ɗan wasan Arsenal ta jima tana zawarcin sa tun a watan Satumba. Duk da haka, wani labari ya bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon ta sanar da shirin ɗaukan matakin ladabtarwa akan ɗan wasan gaban saboda rashin bayar da rahoton ƙin tafiya da tawagar ƙungiyar a wasannin tunkarar sabuwar kakar wasa mai zuwa. A nan kuma a wani furci da ya shugaban gasar La Liga Javier Tebas ya yi magana akan buƙatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na ɗage wasansu na farko na gasar La Liga. Shugaba Tebas ya ce wannan shawara ce da bata dace da La Liga ba. Babu wani abu da ya kamata mu canza akan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na farko na gasar La Liga. Inda ya ƙara da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG bata nemi a canza wasanta na farko na gasar Ligue 1 ba, duk da ta kai matakin buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi. Haka zalika ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bata nemi a ɗage wasanta na farko na gasar Premier League ba. Shugaba Tebas ya ƙara da cewa Real Madrid na son yin shiri na kwanaki 21, kuma ina ganin duk shirin da za su yi na kwanaki 21, ai kwanaki 20 sun ishe su su kammala komai. Shugaba Tebas ya ƙara da cewa bana tsammanin Real Madrid za su yi rashin nasara a karawarsu da Osasuna saboda rashin samun hutun kwana ɗaya kacal, in ji jaridar Marca. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami suna tattaunawa da ɗan wasa Rodrigo De Paul daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Tattaunawa tana tafiya zuwa matakin ƙarshe tsakanin kulab ɗin, yayin da har yanzu akwai muhimman bayanai da za a daidaita kafin a kuma kammala yarjejeniyar. Amma an bayyana cewa Rodrigo yana kusa da komawa ƙungiyar ta Miami. Haka zalika a nan ma an bayyana cewa ɗan wasa Bryan Mbeumo mai shekaru 25 a duniya ana sa ran zai isa Manchester United a wannan makon kafin 'yan wasan na Red Devils tafi yawon shaƙatawa na tunkarar shirin shiga sabuwar kakar wasa mai zuwa. An bayyana har yanzu ana ci gaba da tattaunawa, kuma ana sa ran kammala cinikin a cikin kwanaki masu zuwa tsakanin Manchester United da Brentford, in ji rahoton Tele Football.